Mai girma shugaban jam'iyyar APC da jihar Zamfara, a kurki an apologize for missing the protocol. Your Excellency, the Deputy Governor of Zamfara State, wanda mai girma mai ba gwamna shawara a hukumar kasuwa da farfaɗo da kasuwanci na jihar Zamfara, Honorable Suleiman Zumunci ke wakilta, mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda sakataren watsa labarai ko in ce sakataren jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Bashir Idris Ataka ke wakilta, mai girma sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, jagoran mu kantoma ƙaramar hukumar ta Gusau, Sanusi Muhammad Sarki, mai girma kwamishina mai kula da harkar dabbobi, Honorable Ibrahim Abdullahi Spiro, mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar mulki ta Gusau, mai girma mai ba gwamna shawara Honorable Idris Magami, shugaban daraktoci janar na jihar Zamfara Honorable Idris Garba Rikiji, Honorable Ahmed Muhammad Babu, campaign coordinator na Sanusi Garba Rikici na ƙaramar mulki ta Gusau, Honorable Tukur Magami, darakta janar, babban kwamishina Tukur Aliyu Haido, shugaban permanent kwamishinoni na jihar Zamfara da sauran wanda ba samu damar faɗi ba, assalamu alaikum. Mai girma manyan baƙi a wannan wuri, a wannan kafa, a wannan wuri, a wannan rana, ƙungiyar Matawallen Media Crew a ƙaramar ta Gusau, wadda take biyayya ƙarƙashin jagorancin shugabanninta na jiha, ƙarƙashin jagorancin Colonel Abdul Bala Gusau, ƙungiyar da an ka asasa domin ta kare martaba da muradu na mai daraja gwamna da jam'iyyar APC, a wannan rana, a wannan lokaci, a ƙaramar ta Gusau tana ƙaddamar da exco ɗinta tare da ƙaddamar da shirin da wannan ƙungiya ta fara a baya kuma ta ci gaba a yanzu na APC SAC, mai taken APC ce zaɓi na Matawalle ne ya ƙiblata. Duk wanda ke burin ganin ci gaban mai daraja gwamna shine takenmu na cewa APC ce zaɓi na. Alƙiblar mu shine Matawallen Maradun. Mun yi imani, mun yi amanna, wasu daga cikinmu da ba Matawallen Maradun da babu muwa. Mun yi imani wasu daga cikinmu da ba gwamnatin Matawallen Maradun da mu isa mu shigo Gusau mu zauna ba. Shi yasa muke mana take cewa Matawalle ne ya ƙiblar mu, domin shege shi ɗaya ya mace mawari. Wannan shi yasa aka asasa ƙungiyar Matawallen Media Crew ƙarƙashin jagorancin Comrade Abdul Bala Gusau, ƙungiyar da ta asasa cikin wata 6. Wannan ƙungiyar Allah ya sa mata albarka. Muna da coordinatoci 14, muna da exco na kowane ward bayan da sauran exco ke gare mu na jihar Zamfara. A wannan rana a ƙaramar mulki ta Gusau kuna shaida ƙaddamar da exco ɗinsu. A lokacin da aka haɗa Matawallen Media Crew a mataki na Gusau Local Government, mun samu umarni daga shugaban wannan ƙungiya, sauran exco, cewa mu tabbata cewa tunda an yi sulhu, to duk wani wanda za mu sa cikin wannan ƙungiya ya kasance ya fito gidaje daban-daban na siyasa. Wasu daga cikin ku mun kai muku ziyara. Ina ganin daban-daban cikin ku mun kai muku ziyara, mun gabatar da kanmu, kuma kun tabbatar cewa wasu daga cikin ma ku ko kawo su. Ba mu tafiyar da wannan ƙungiya ba ba tare da umarnin ku ba, shi yasa muka kai muku takardar gayyata cewa ku zo za a kaddamar da muwa. Wannan ƙungiya duk abun da muke yi muna yin shi ne ƙarshen jagoranci na kulawa na mai daraja gwamnan jihar Zamfara, domin shi na ƙi da mu, ƙarƙashin jagoranci na kula na shugaban wannan ƙungiya kuma Ado Bala Gusau, wanda kullum abin da yake magana shine za a yi mu yaɗa manufofi na mai daraja gwamna. Muna godiya sosai a wannan dama da kuka bamu na zuwa wannan wuri, domin duk wanda ya zo a wannan wuri ya tabbatar cewa lallai tabbas muna tafiya ne bisa aƙida da muradu na mai daraja gwamnan jihar Zamfara, domin duk mutane mai daraja gwamna ne a wannan wuri. To alhamdulillah, a wannan rana za mu kaddamar da coordinator ɗinmu na Gusau Local Government. Shugabannin wannan ƙungiya sun kawo mana ziyara kuma za su kaddamar da wannan shiri nasu wanda muke yi, shine APC SAC, APC ce zaɓi na Matawalle alƙiblata. Mun gayyato mutane daban-daban su yi jawabi a gidaje daban-daban. Mai girma Sanata Ahmad Sani Yarima Bakura ya turo mana wakili Malam Nura Isa Rara, wanda ce zai zo ya jawabi a madadi ne na cewa duk wani mai aƙida ta gidan shi da su zaɓi jam'iyyar APC daga ƙasa har sama. Mai girma Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya turo da wakili ne wanda baban gida Abdullahi Zannan Namba Ya umarci mu cewa turo Honorable Milo akan da wakilce domin Abdulaziz Yari na kan hanya zai koma Abuja, yanzu haka suna airport. Haka ne daban-daban ne muka gayyato, yayin da jam'iyyar kacokan kanta ta turo wanda su sa idanu domin su gabatar da nasu kasidodi ka wannan abubuwa. A mayan baki, ina ba da hankuri domin a albarkace mu a garin Gusau, Allah ya albarkace mu da mace matashi wanda kullum aƙidar shi ne ya kawo ci gaba a wannan yanki da ma jihar Zamfara baki da ba ƙasa baki ɗaya, shine Musa Mai Lafiya Mada. Na manta ban gabatar da shi ba ko yana wannan wuri, wanda shi ma a yau a duk wani abu da muke muna neman shawara gare shi, yana ba mu shawara, yana tafiya zuwa Abuja, amma shi zai tsaya Gusau ya gabatar da shi ta minti 2 ko minti 3 domin ya ƙara babu ƙwarin gwiwa da ganin cewa waɗannan abubuwan da muke yi mun samu nasara kansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, a madadin shugabanni na jiha da escort ɗina na ƙarfi ta Gusau, muna godiya sosai a wannan dama ka bamu. Emir, akwai taimako da Emir ke mana kamin ma a zo wajen taro. Mun sani kuma shi ya sani, kuma muna godiya sosai, kuma muna godiya zuwan shi. Ba shi ba, muna godiya sosai da Director General, jagaban matasan Gusau, jagaban mu, wanda ya ba mu gudunmawa sosai a ganin cewa mun yi wannan taro domin ya bugo mana huluna. Uwa uba ma a kantoma mu, wanda cewa shi abu ya zama shi dole ƙarshe shi muke yi. Wani Sanusi Muhammad Sarki, shi ma ya ba mu gudunmawa sosai a wannan abu. Babanmu Honorable Dan Aya, akwai lokaci muka taso za mu same shi gida, baba ga abun da ya faru, ga abun da muke cewa, yana ba mu dama sosai kuma yana aza mu ga hanya domin hanyar ci ko ce kuma za ka mana cikin ta. Muna godiya, Allah shi ƙara lafiya. Sauran wa'anda suka ba mu goyon baya da gudunmawa, muna godiya sosai akan wannan gudunmawa suka ba mu, domin ya nuna cewa lallai tabbas muna tafiya daidai bisa aƙida, bisa ga tarbiyyar su, domin inda ba tarbiyyar su ba su gane mu a haka ba. Wannan ya ɗaya daga cikin abubuwan da sa muka haɗa kanmu, ba a jin faɗa tsakaninmu, ba a jin wani abu da bai kamata ba tsakaninmu, wanda shi ya sa muka tsaya bisa ga aƙidar mu ta cewa Matawalle ne aƙidar mu kuma APC ce zaɓin mu. Muna godiya sosai wannan dama da kuka bamu, Allah shi mai da ku gidanku lafiya. Shugabanni na jiha, akan irin gudunmawa da kuka bamu, musamman a duk wani abu da ya taso a ƙaruki ta Gusau za mu haɗa muku kuma za ku zo ga kun zo complete da sauran local government coordinator ɗin mutum da wanda ya zo daga Bakura, Maradun, a zonar coordinator ɗin Musa Fata Tsafe, duk sauran esco na jiha, muna godiya sosai, Allah saka muku alheri. Wannan ƙungiya ta mu, insha Allah za mu ci gaba da ayyuka domin ganin mun kare martaba na muradu mai daraja gwamna, kuma za mu yi ƙoƙari mu kauda zage-zage ko wani abu wanda bai kamata ba, domin ba shi ba ne aqidan, ba shi ba ne tarbiyyar ku azama gare ta. Fatan mu mai daraja gwamna ya samu nasara, fatan mu jami'ar APC ta samu nasara, kuma muna tabbatar muku cewa wannan ƙungiya ta mu ta Matawalle Mai Daki a ƙarfi ta Gusau za mu yi tallar duk wani ɗan takara a jam'iyyar APC a jihar Zamfara har ma Najeriya baki ɗaya. Tun daga Malam Aminu Jelani, Malam Talatu Ahmed Magami, mai girma Honorable Sanusi Garba Rikiji, Sanata Kabiru Garba Marafa, mai daraja gwamnan jihar Zamfara da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Fatan mu Allah shi ba mu sa'a. Wannan ƙungiya ta shirya abubuwa daban-daban wanda muna bi umarni ne daga shugabannin ƙungiyar tamu. Muna fatan Ubangiji Allah saka muku alheri, Allah shi biya ku abinda kuka yi muna, Allah shi saka muku alheri akan wannan abubuwa. Abinda muke buƙata ku samu na idanu, ku samu na hannu, mu ci ba abin da ke cimma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
من الشيطان الرجيم. باسمك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك. Nigeria, Nigeria, Nigeria. Zamfara fa? Eh? Zamfara fa? Zamfara fa? Zamfara Central, Zamfara Central, Zamfara Central. Gusau da Tsafe, Gusau da Tsafe, Gusau da Tsafe. Gusau Local Government. Ga ka'ida kamata ya yi magana ɗan majalisu. Gusau Local Government. Gusau Local Government. Ku saurara, ai ba magana gardama. A jam'iyyar APC muna da biyayya. Mai girma kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Sanusi Sarki, mai girma kwamishina
Spiron Dodo za ka cewa. Haka yake.
Ku bani fasarar Ku bani fasarar ma'aikatan nan da Hausa. Yusuf Idris, bani fasarar ma'aikatan nan da Hausa. Gandun lafiya da kiwon gandun daji da kiwon lafiyar dabbobi.
Karo da karo sai Ga tudu a rabin marayu ba.
Masu girma masu ba gwamna shawara.
Marayu.
Mai girma shugaban karamar hukuma a jam'iyyance da EXCO na jiha da yan uwana daraktoci manya da dukkan masu mukamai, mukarraban gwamnati maza da mata, 'yan jarida, a yi afuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da masu biki suka gayyato ni, sun gayyato ni ne domin in an yi jawabi ina cikin waɗanda za su yi ta'aliki, a turance waɗanda aka ce ma guest speakers. Sai dai na iso nan uzuri ya same ni, na shigo cikin wurin nan, kamin in zauna na karɓa wayata ta yi wani kira da ba zan iya goce mishi ba. Ina can ina karɓa kiran nan, sa'a ma an kai daidai sadda nake karewa ina tunkarowa nan ana cewa shiga ta kawo garin, ba san me aka tattauna ba, amma dai duk da haka ba za a rasa abin da za a faɗi ba. Abu na farko shine duk sadda na samu kaina cikin al'amari irin wannan, ina buɗe idanuna na ga kalan mutanen da suke cikin sha'anin, nakan ƙara yi ma Allah godiya. Kasancewa a matakin jiha mun samu wani kalar shugabanci da bai damu da menene kake da shi baya ba wanda zai sa a yi da kai. Shugabancin mai daraja gwamna Sarkin Kudun Buhari Tafidan Kwali.
Na tsintsiya. Suna guri ɗaya.
Producer ya hana in lissafa sarautun. Mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun ya asasa wani abu da karo na farko a jihar Zamfara aka rungumi mutane ba la'akari daga wani gida ka hito ba, menene nauyin aljihunka, kowace gudunmawa ka iya bayarwa. Abin da ake kallo wurin yi da matasa musamman shine wace irin baiwa Allah ya yi maka wacce kake iya ba da gudunmawa da ita, tare da la'akari da cewa Allah yana iya aje baiwar shi ko ina. Bisa wannan ina kyautata zaton cewa tun daga gwamnatin su Sardauna ba a yi wata gwamnati da ta rungumi matasa ta yi da su ba kamar gwamnatin mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun. Wannan taro da muke yi shi kan shi shaida ne, domin matasa ne suka gayyace mu zuwa wannan taro, 'yan uwanmu matasa ne. Sai dai kira na gare su shine mu ci ribar damar da mun ka samu. Baya ba a bamu irin wannan damar ba, ba mu san abin da gobe za ta yi ba. Don haka wanda ya samu dama a gwamnatance komi kankancinta ya yi amfani da ita. Wanda ya dama ya riga ya iya wata sana'a ya yi amfani da abin da yake samu, wanda jarin wasu mutane ne tun fil azal. Ya gina sana'a, ya samu madogara, sai siyasan ma ya ida yinta da mutunci. Wanda yake da ƙananan takardu ya yi amfani da damar ya koma makaranta. Ilmi na koyi wani abu ko kuma na ɗauki wani darasi ga mahaifinmu tun muna yara, yakan tilasta mana dole sai an yi karatu. Abin da yake faɗa mana shine shi bai ba mu garanti cewa dole sai mun zama hamshakan masu kuɗi ko hamshakan hitattun mutane ba, amma akwai ruhin asiri cikin ilmi. Duk inda ka yi shi da zurfi, to Allah zai ruha maka asiri har tsawon rayuwarka. Bisa wannan ina ba mu shawara mu yi amfani da damar da muka samu, mu ribaci wannan lokaci da muke da shi, ba mu san abin da gobe za ta yi ba.
Haka kuma ina miƙa godiya a madadin Matawalle Media Crew ga waɗannan manyan mutane da suke nan bisa wannan babbar kujera, a kasancewar ba tare da la'akari da cewa shekarunku ba su kai ba ko matsayinku ba su kai ba, kun gayyato su, sun aminta kun cancanta su yi mu'amala da ku, sun zo sun halarci taronku. Wannan manuniya ce da take nuna cewa wannan tafiya tamu ba a kyama kowa. Bisa wannan zan takaita da yi ma wannan taro fatan alkhairi. Allah ya sanya albarkashi a cikin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A jawabi kenan da tofin albarka aka samu daga ɗaya daga cikin matasan dattijan jam'iyyar APC a gida Najeriya, wanda kuma shine shugaba na yanki a sashen yaɗa labarai da hulɗa da 'yan jaridu na jam'iyyar APC ta ƙasa, kuma ɗaya daga cikin sahabban farko na bardan ƙasar Hausa tun tale-tale a gidajen Zamfara, wato Honorable Musa Mai Lafiya Mada. Da fatar kuma Allah ya saka masa alkhairi, kuma ya ce a nemi afuwa, yana akan hanya ayyukan da yawa. E ba a manci asali, shi yasa dole ko da akwai ayyukan sama a tsaya a yi na ƙasa. Shi yasa ma girmama wannan ƙungiya ya zo a yau domin shi ma a yi tare da shi. Muna godiya, Allah saka. Babbar kujera wadda sai da ita ne ake sani mai jam'iyyar take ciki a gidajen Zamfara, shi ne yake magana da yawunta, kuma shi ne ake aika daga nan zuwa can ya wakilci jihar, wato Malam Yusuf Idris Gusau, wanda daɗɗaya ne a cikin sha'ani irin wannan. Shi ma da wannan za mu gayyato shi ya zuwa wannan mimbari domin tofa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai yadda ya so lokacin da yake so, mai azurta da talauta, wanda ya muna arzikin rayuwa muka halarci wannan taro a wannan ɗaki a daidai wannan lokaci. Da farko ina son in yi tsayina akan dukkan protocols da aka tsara domin mutanen da ke sama suna da yawa, domin mu yi ƙoƙari mu sallami jama'ar da ke wannan wuri. Amma kafin nan ina son mu yi taken jam'iyya, domin na fahimta duk matasan da ke wannan wuri matasa ne masu jini a jika. Amma ɗazu da ake taken jam'iyya sai na ga wasu hankalinsu baya wurin. Na ga su Musa Fata Tsafe da wa da dukansu suna surutu daga baya. To ina son kowa ya taken jam'iyya domin a amsa. APC. Matasa ne fa, mu karɓa. APC, APC, Nigeria, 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 Zamfara, Zamfara ba, Zamfara ba, Zamfara Central, Zamfara Central, Gusau da Tsafe, Gusau da Tsafe, Gusau ta wace, Gusau ta wace, Gusau ta wace? Allah ya ba mu nasara. Kamar yadda aka sani, ita sha'ani na sadarwa, Allah ina son matasan da ke wannan wuri ku fahimci cewa wannan wuri da muka zo wuri ne na tarbiyya da da'a. Ina kallon ba daidai ba ne shugabanni na magana wani ya koma daga baya yana cewa wai kaza. Wuri mun ɗauke su matasa wanda suka san abin da suke yi, masu tarbiyya, masu ilimi, domin duk jahili ba zai social media ba. Idan kuma wanda ke da ilimi zai koma Ya ɓata abin da yake, ina kallon ba daidai ba ne. So da wannan, da Allah muna son mutane su ba mu haɗin kai a yi abin da ya kamata. Da Allah, a ku ƙyale shi, da Allah ku ƙyale kowa ya zauna, ku bari mu ci gaba. Haba, ku ƙyale shi ya zauna, amma dai ba mu son magana. Ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. A wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya, idan kuka kula, tsari na yadda ake sadarwa, ake isar da saƙuna, abubuwan kullum gari na wayewa ana samun canji, musamman a ɓangaren matasa. Wannan sha'ani sha'ani ne wanda ake amfani da shi wurin ciyar da al'umma gaba, ba wurin amfani ba ne da rusa al'umma. Ya kamata wanda ke amfani da kafafen sadarwa su fahimci cewa shi sha'ani na social media wani component ne da aka cire daga cikin sashe na watsa labarai, aka zo aka mai da shi wanda yake na social media, ya zama cewa ɓangare ne wanda ya fi mafi sauƙi na sadarwa da kuma nan take. So amma kiran da nake son yi ga matasanmu shine mutane su daina amfani da shi wurin rusa al'ummarsu. Abin da nake nufi da rusa al'umma, akwai bayanai, musamman bayanan da suka shafi tsaro, tsarin tattalin arziki, kiwon lafiya, siyasa da dukkan sauran abubuwa na ci gaba. So matasa su yi amfani da wannan dama wurin taimaka ma ƙasarsu da gwamnatocin ƙasashensu wurin tallata abubuwa masu kyau da kuma ci da al'umma gaba. Misali, idan aka ce yanzu gwamnati na ƙoƙari tana yaƙi da sha'anin yaƙi da matsalar tsaro, mutanenmu da ke karkara waɗanda ke kusa can, to idan mutum zai yada abin da aka yi, ya yada abin da yake daidai, ba ka zo ka ɗauki hoto don kana da adawa ba, ko don kana so hoton da aka yi shekara 10 ko shekara 15 an kashe wasu, an zuba da jinanen wasu, ka ɗauko shi ka ɗora ka ce ɓangare kaza an yi kaza, kuma alhali wannan hoton ba gaskiya ba ne. So mutane ya kamata su fahimci cewa akwai dokoki ga dukkan komi da ake yi. Abin da ya sa mutane suke ganin suna amfani da social media ba a kai su kotu ko ba a kama su ko wani abu, saboda al'ummar muna har yau bata san cewa dokokin da suka kafa social media ba. Akwai doka wadda gwamnatin Najeriya ta baka dama idan mutum ya ci maka zarafi a kai shi kotu, kuma idan kai shi kotu za a yi mashi hukunci. So abin da ke da muhimmanci a nan, abin da sa na ja wannan bayani shine a ɓangaren yada labarai dole ne mutum ya kiyaye haƙƙin mutum shi kaɗai kan shi. Idan mutum yana a gwamnati, to kana iya magana akan gwamnatin shi, amma duk abin da ya shafi personal life ɗin shi, idan ka je ka taɓa shi kai ka kotu, ba ka da hurumin da zaka fita. Ita personal life ta mutum ba ta cikin tsari na ɓangaren yaɗawa ko ɓangaren yaɗa labarai akai gaba ɗaya. Amma abin da ya shafi ɓangaren gwamnati ko wani abu na jawo hankali, to akan yi shi bisa tsari da kuma hankali da ya kamata a yi. So don Allah matasanmu, musamman Gusau Local Government Social Media Crew wannan da aka yi, Kira na gare ku shine ku ɗauki wannan a matsayin cewa kun shiga wannan hulɗa domin ku kawo ci gaba mai ɗorewa wanda ‘ya'ya da jikoki za su amfana da shi. Shi sha'ani na rubutu, idan ka rubuta shi bayan shekara 100 zai dawo, sai bayan baka nan wani zai ga abin da ka rubuta. So illa shi shine idan ka yi rubutun aka zo aka haɗa aka haɗa, idan ɗanka ko wani naka bai gane ba, wani zai gane cewa lokacin da babana yake kaza, ashe baba ya yi ƙarya ya rubuta kaza, ko kuma su baba sun yi kaza lokaci da bai kamata ba kaza. So idan za a rubuta, a rubuta tabbataccen labari kan abin da ya faru. Idan an zo tsari na farfaganda, to ita ma farfaganda tana da tsarin da ake yin ta a tsarin rubuta labari. Idan an ce an ba da mota 10, to don kana so ka yi farfaganda ba za ka ce 20 ba. To amma idan ka zo rubutun sai ka rubuta cewa an ba da mota 10, ita wannan motar za ta amfani da ita, za ta amfani da waɗanda aka ba, za ta jawo aikin yi, za ta samar ma wasu rashin ayyukan yi, za ta ba wani abinci, za a samu conductor, za a samu tasha, za a yi menene, wanda zai karanta ba kawai ɓangaren motocin zai gani ba, zai ga cewa ita wannan mota da aka bayar mutum ɗaya, mutum 50 ko 30 za su yi amfana da ita, ɓangaren iyalinsu, ɓangaren tattalin arziki ga jiha, ɓangaren sauƙa ma al'umma da wasu wurare. To amma idan ka zo ka yi ƙarya wajen rubutun, so daga ƙarshe wanda yake masani ne ya ɗauko ya tantance abin da ka rubuta, tun daga ran nan ba zai sake bin ka ba, duk abin da ka rubuta ba zai ɗauka ba. Shi yasa kuke gani a ɓangaren yaɗa labarai ake amfani da mafi yawanci ake amfani da empirical data. Ita wannan empirical data da ake samu ana amfani da ita ne ga ainihin wanda ke da ita. Shi yasa kuke gani ake amfani a yi bidiyo. Idan mutum ya yi bidiyo ya magana da kanshi, ai wani bai isa ya zo ya ce ba shi ba ne. Idan ka ɗauki hoton mutum ka ce yana shan lemu a wurin taro, yanzu nan ka ɗauki mai girma kan toma ga lemu gaban shi ka ce ya zo taro, ka ɗora, babu wanda ya ce ba shi ba ne. So amma idan ka je ka rubuta abin da ba shi ba ne, to yakan kawo illa, yakan kawo matsaloli. So don Allah mu ba da gudunmuwa na farko wurin ci gaban ƙasanmu. Duk idan kuka je ƙasashen duniya kuka bi masana ko kafafen yaɗa labarai, conventional medias, rubutun da za ku ga sun yi, duk abin da za su ɗauka sai ai balancing ɗin shi. Ba kawai in mutum ya ɗauki waya ya kira ka ya baka labari ba, wani an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kawai ka rubuta. A'a, eh, za ka rubuta sai ka aje. Wanda ke da haƙƙi ga wannan abun sai ka tuntuɓe shi ka ce an ce kaza da kaza kaza ya faru, ya yake? So idan ka samu balancing na labarin sannan sai ka rubuta. Idan ka rubuta shi, followership ɗinka zai ƙaru. Mafi yawanci ku kula, wanda duke rubuta abu na gaskiya a social media, za ku ga masu bin shi suna da yawa. Ba mutum ɗaya ke bin shi ba. Amma za ka ga idan mutum ya rubuta ƙarya ya rubuta ƙarya gobe, wallahi wani ko da ya buɗe pejin sai ce wannan maƙaryaci ne, sai ya wuce. So irin wayannan abubuwa, mu taru domin ciyar da ƙasarmu gaba da al'ummominmu da gwamnatocinmu, musamman wajen ɓangaren tsaro. Mutane sukan ɗauki da an ji labari ma, wani ya buga labari da ƙauye na ƙarya, sai wani ya ɗauka, sai wani ya ƙara, sai wani ya ƙara. Wanda ya rubuta labari ya ce an kashe mutum 10, ɗauki waya kira shi: wani, ka ce an kashe mutum 10 ko an kama mutum kaza, don Allah ina son kai providing mani cikakken bayani na mutanen da aka kashe. Idan mutum ya ce daga garinsu ne, ina tsammanin ɗan garinsu ya kamata a ce yana da sunayen mutanen da aka kashe a garinsu. In ya ce maka shi ɗan gari kaza ne, an kashe mutum kaza, wani da Allah taimaka man da sunayen nan domin ina so in sa da wani da wani da wani da wani an kashe su. So amma idan ya ce maka a bai da sunaye, ya dai san mutum guda ko biyu, to in ka tashi naka rubutu, tsaya bakin mutum ɗaya da ya tabbatar maka. Sannan yaɗa labari na ƙarya taimaka ma 'yan ta'adda ne. Ɗan ta'adda jiran yake ya ga an ce wane ya tsere, wane ya so. Wannan bayanin da ka rubuta, kai kana kallon ka yaɗa ne, to ka cutar da ƙasarka da al'ummarka da mutanenka. Sannan wani wanda ke son ya zo ya sa tattalin arzikin shi ko kasuwancin shi a yanki Musamman na Gusau ko jihar Zamfara, idan ya ga an ce an tare hanya an kashe mutum 10, wallahi daga Kano bai zuwa. Kuma alhali in ka je ka bincika labarin ba gaskiya ba ne, amma saboda wani ya riga ya fara shi organization. Kana iya buɗe social media ka yi makaranta da ita, ka rinka karantar da wasu daga social media waɗanda ke bin ka, ka yi makaranta a rinka biyan ka. Kana iya ka yi YouTube a social media, ka buɗe YouTube wanda duk sana'ar da ka sa su masu YouTube suna bi suna gani, saboda waɗanda ke sa data kuma kai wata su rinka biyan ka. So ina son matasanmu, apart from ƙoƙari da ake a ɓangaren siyasa, a yi ƙoƙari a samu technical know-how, wato a yi equipping ɗinku da mafi yawancin yadda ake amfanarwa da wannan. Saboda idan ka je ƙasashen duniya, wani yana cikin ɗakin shi, amma ga yini ya san abin da ya samu ga abin da ya buɗe a social media shi. Idan ya sa data ta ₦2,000, to insha Allah yana expecting cewa wannan ₦2,000 zai samu ₦20,000 da ita. Kada mu dogara ga cewa mu yi zagi ko tallata ɗan siyasa kawai. Tallata ɗan siyasa ko shi idan ka yi shi da tsari zai amfane ka. Kana tallata ɗan siyasa kana yi, sai ka gane kai ka tsaya a naka tunani me ya kamata ka yi domin shi ɗan siyasan nan bayan ya zama abin da ya zama, kai ya za ka amfana. Wato ka yi entering into total agreement da shi: za mu yi kaza, za mu tallata ka, za mu tallata ka, ina muna tsammanin ga wata za ka riƙa biyan mu kaza, za mu yi kaza. Yanzu aka ga wasu sun buɗe TV stations, ba wai ainihin wannan recording da yake amfana su ba. Ku tambaye su, mafi yawanci YouTube tana biyan su ga wata abin da suke yi, saboda ita YouTube tana amfani da su. Sannan ana amfani da social media wajen musamman ƙasashen manya wajen gane sirrukan ƙasa. Shi yasa ake kira ga matasa, ba komai ba ne wanda ya faru a ƙasarka wanda zai rusa ƙasarka ka ɗauke shi ka saka a social media. Ana intelligence gathering, bayanan sirri su yi amfani da su, sai ga America ko wata ƙasa ta zo ta baka labarin abin da ke a ƙaramin hukumar mulkin ko a garinka. Wato suna monitoring ita social media, abin da waɗannan yankuna ke rubutawa da mutanen da ke wannan bayani.
Na yada labarai. Idan aka ce yada labarai, dama abin da zai fi saurin zuwa a zukatan mutane shine a ce rediyo da kuma talabijin. Amma yau idan aka ce yada labarai, za ka ce rediyo, ka ce talabijin, ka ce kuma social media. Alhamdulillah, Malam Musa Mai Lafiya Mada da kuma Malam Yusuf Idris suna cikin waɗanda Allah ya taimake mu ba su yi faɗuwar guzuma ba. Abin da ya sa na ce haka, dukkaninmu ma'aikata ne na rediyo da talabijin da jarida ta takarda ko? So amma da zamani ya zo da social media, mun yadda da lokaci, muka ga lalle lalle ta mu kuma za mu yi mu ƙara inganta kanmu akan kafofin yada labarai na zamani. Haka ne ko? Ba zan manta ba, mun yi kwamitin, kamar ma kai ne ka jagoranci kwamitin Zamfara 20th anniversary ko harkar social media a wannan lokaci. So a sha'anin social media, sha'ani ne mai matuƙar muhimmanci. Zan maimaita abin da na saba faɗi. Mai girma Tambarin Gusau shine executive chairman na rediyo da talabijin na jihar Zamfara, haka ne? Akwai shugaban gidan talabijin na Gamji, haka ne? Akwai shugaban general manager na gidan rediyon Pride FM, haka ne? To da su da kai da kake da Facebook account, matsayin ku guda, kai ma managing director ne na account ɗinka. So inda zaka gane abu ne mai matuƙar muhimmanci, idan kai zagi, to abin da kamfanin ka yake yadawa kenan. Idan kana yada alkhairi, abin da kamfanin ka yake yadawa kenan. Zaka siyo kanka mutunci, zaka siyo kanka makima. So a irin wannan yanayi da ake sha'anin wayar da kan al'umma, musamman irin wannan ƙungiya da take fafutukar yada ayyukan mai daraja gwamnan jiha, so abin da ake kyautar zato shine kullum ya kasance kuna da abin rubutu, ko da na takarda ne. Duk abin da kuka ji an yi, ku rubuta. Idan kuka rubuta, sai ku tabbatar da gaske an yi, kuma da gaske haka ne, ya kuma abin yake, sai ku ci gaba da yadawa, ku ci gaba da yadawa. Shine zai sa ku yi mutunci ga mai daraja gwamna, shine zai sa ku yi mutunci ga makarraban mai daraja gwamna, har a fahimci kuna cikin waɗanda suka san abin da suke yi. Amma kuma wannan shi zai sa duk wani wanda yake adawa da abin da kake yi ya rasa ta inda zai soka ko kuma ta inda zai yi magana, saboda duk abin da ya faru na alkhairi wanda yake da alaka da ci gaban al'ummar jihar Zamfara shine kake yadawa, shine kake sanar da al'umma, kuma shine kake wayar da wa al'umma kansu akan shi. Amma idan ka mai da hankali akan wani abu daban, So za ka zo wa kanka da mutunci, kana hasarar datarka, kana hasarar mutuncinka. Wata rana 'ya'ya su ɗauko, kamar yadda Malam Yusuf ya ce, su duba su ce ga fa abin da su baba suka yi lokacin da suna matasa ko kuma lokacin da social media ta shigo. So muna kyautata muku zaton cewa za a riƙe duk abin da mutum zai rubuta, ya fara tsoron Allah, ya san cewa abin da zai rubuta gaskiya ne ba ƙarya ba. Na biyu, ya yi tunanin me amfanin wannan abun ga al'ummar jihar Zamfara. Matuƙar baya da amfani ga al'ummar jihar Zamfara, baya da amfani gare ka, kuma ya saba ma tsabaragin tsoron Allah, son zuciya ne. Don Allah mutum ya yi haƙuri ya bari. Idan ka mai da hankalin rubuta abin da ba daidai ba da ƙarya da cin mutunci, waɗanda kake mafafutuka wallahi ba za su ma mutunta ka ba, ba za su taɓa ganin ƙimar ka ba. Amma idan kana yaɗa alkhairi, duk abin da kake yi, idan aka ce wane yayi kaza, idan alkhairi za su ce eh, ai shi da ma yanayin shi kenan. Amma idan sharri ne ko ƙarya ko abin da ba daidai ba, zuwa za su ce ai shi matsala ce kenan, na yi na yi ya bari, ya maki bari. Yanzu haka ma mai gidan naka bai taɓa ce maka ya bari ba, amma saboda abin da ba daidai ba ne. Amma in kai tsaye kan abin da an daidai, ka taimake shi, ka taimake tafiya, kuma ka sai kanka kima da mutunci. Muna fatan Allah ya taimake mu, ya kuma ƙara ƙarfafawa matasanmu, ya ƙara taimako mai riƙa hannun mu rubuta abin da yake shine daidai, shine alkhairi, kuma shine zai kawo mana ci gaba a jihar mu ta Zamfara. Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lumana Zamfarawa ka jinjina ma gwamna, ga 'yan aƙida da 'yan midiya na gwamna, tamburan ƙungiyar mu nan ta gwamna, jaruman midiyar mu 'yan amana.
Ya yi ba producer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wakilin manaja mataimakin gwamnan jihar Zamfara Aliyu Suleiman Zumunci, shugaba jagoran Gusau kuma kantoman riko na Gusau Alhaji Sanusi Sarki, shugaban jam'iyyar APC na jiha wanda Alhaji Bashiru Ataka da Aliyu da suke wakilta, shugaban jam'iyyar APC na Gusau Local Government Alhaji Tijjani Ayya, shugaba wakilin manaja tsohon gwamnan jihar Zamfara Malam Nura Asara, da kuma wakilin injiniya Babangida Abdullahi Honorable Nasiru Milo, mai girma mai ba gwamnan shawara ɓangaren harkar siyasa, da kuma mai girma shugaban Digis Forum Alhaji Idris, mai ba gwamnan shawara Tukur Haido, jagaban jagaban Gusau DG Alhaji Usman Jinjiri, a DG Hassan Idris, da kuma babban DG Honorable Tukur Haido, da dukkanin Alhaji DG mai gida na Alhaji Mikaelu Aliyu, da sauran muhimman mutane ke waje. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Barana burin su dodo tutai.
Kamin in fara bayani sai na ƙara jinjina ma jagoran ta MC na jiha tun daga shi sakatare da coordinators na ƙananan hukumomi da sauran EXCO na jiha a aka bisa namijin ƙoƙarin da ake da jajircewa da ce ta kama wannan waje da muke a yanzu. Kamar yadda muka sani, ƙungiyar Matawalle Media Crew ƙungiya ce wadda muka assasa kacokan domin madaja gwamna, domin Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Mun ɗauka cewa a cikin jihar Zamfara a siyasance a yanzu duk wanda ke siyasa APC a yanzu yana yin ta ne domin mai daraja gwamna. Ko da a ce kana da wani mai gida, to shi mai gidan naka yana yi domin mai daraja gwamna, to kai ma kenan ya zama kana yi domin shi. A bisa wannan sai muka ɗauka cewa wannan ƙungiya ta Matawalle Media Crew ƙungiya ce ta kowa, kuma ƙungiya ce wadda ake yi domin kowa. A Matawalle Media Crew, kamar yadda muka gaya muku cewa mun ɗauka cewa muna ayyuka ne domin kare martaba da muradu na daraja gwamna. Ababe sun faru a baya tun daga shawarar da ƙungiya ke da abubuwan da muke yi a kai, wanda nun mun ɗauko kacokan wanda muke yi dan shi jagoran mai girma gwamna ya yaba kuma ya jinjina a bisa wannan ayyukan ƙungiya. A daga cikin abubuwan da bayyana a nan shine lokacin da muka ƙungiyar Matawalle Media Crew mu'assasa ta ne akan kallon zamani. Kamar yadda muka sani, zamani yanzu ya koma yana ta akan harkar social media. Kusan 70% na al'umuran siyasa ana yi akan social media.
To mun ɗauka cewa duk abin da zai faru na gwamnati wanda ke buƙatar awareness da al'umma, za mu je mu wayar da kan al'umma. Abu wanda ake buƙatar al'umma su san me gwamnati take ciki, me aka yi na gwamnati, za mu je mu yi. Abu wanda ke buƙatar mu je da kanmu, surutu ya ɗan yawa, mu nuna ma al'umma cewa ga ababen da gwamnati ke yi kuma gwamnati ta su, za mu je mu yi. A yanzu kasancewa mu da shugabanni jagori a wannan waje, muna buku albishirin cewa wannan taro da ake yi na yau taro ne kawai na ƙaddamar da EXCO na Gusau Local Government da kuma shirin da za mu yi na APC. Ba wai taro ne na gangami na magoya ba ko na APC a na MMC a Gusau Local Government ba, a ƙaddamar da EXCO ne kawai. Da a ce taro na muka kira na MMC Gusau Local Government, da yana tabbacin wanga hulɗar ba zai ishe mu ba. A bisa haka kuma, kamar da muka muku cewa a yau za mu ƙaddamar da wannan EXCO na Gusau Local Government, kuma za mu ƙaddamar da shirin da mai daraja gwamna ya samu hannu ya ba da umarni wannan ƙungiya ta je ta yi na APC SAC. Wannan shiri shiri ne wanda zai faɗakar da al'umma akan muhimmancin zaɓen APC tun daga sama har ƙasa. Mun riga mun san illar da ke cikin a ce a yi wake da shinkafa, kamar da wasu ɓargurbi ke yaɗawa akan cewa ni zan zaɓi gwamna, zan zaɓi wancan APC, can CPC, can AD, can ina. So wannan shiri da muka ƙirƙiro shi, mun shirya shi ne domin wayar da al'umma akan muhimmancin APC SAC, wanda kuma idan Allah su ya yarda da haɗin kanku da goyon bayan ku da riƙawa za ku mana zai sa wannan shiri na mai nasara. Kamar da muka sani, kamar da ga muku, Mutallumi Dakiru tana ta a zamanance. A yanzu muna da wani shiri da muke za mu soma a kai ne, wanda yake yana da alaƙa da hidda duk waɗannan 'yan takarkarinmu da muke da su na jihar Zamfara. Kamar yadda na ce, shirin mu bai kowa tun da gwamna har kansila muna da hurumin mu shiga mu tallata ko mu yaɗa manuhohin shi akai. Za mu ɗauki wannan shiri a matsayin kowane gidan siyasa za mu je mu samu wani jigo ko jagora na gidan siyasa wanda zai kawai lidin namu wajen samun wasu tarihi ko background na siyasar mutum ko ɗan takara, wanda wannan ƙungiya za ta amfani da shi wajen gaya ma al'umma muhimmanci ne da kuma ayyukan da yi da kuma irin rawar da ya taka a siyasar jihar Zamfara, wanda muna neman duk inda muka kwasa domin samun wannan a shirin ko kuma wannan labarai za mu samu a gare ku. A ƙungiyar Mutallumi da ake kamar da gani, ababe muka yi daban-daban tun daga shirarwa da wayar da kan al'umma. A shiri ne wanda kuma in ce ƙungiya ce wadda muka ɗauka cewa babu gidan da za mu shiga mu je mu roƙi mutum muna ce muna neman ya ba mu kuɗi ko neman ya mana wani abu na harkar mu a taimaki kanmu. A'a, muna kullo da shirarwa muna yi wanda duk wanda ke kishin gwamnati, yake kishin na gwamna, idan ya ga shirin da muka ɗauko ya gamsu da cewa za mu yi, to zai taimaka mana. To a bisa haka muna ƙara jinjina ga mutanen da suna taimakawa kuma suna yabawa. A kamar yadda na bayyana cewa a yanzu shirin da ke ƙasa na wannan ƙungiya kan APC SAC, muna da shirin da ake ce mu Youth Industry Mutawalli. Kasancewa dukkanin mu matasa ne, shugabannin mu da muke da su duk matasa ne, shiri ne wanda muka shirya za mu yi marching na matasa fiye da matasa 5,000, za mu kai mai daraja gwamnati da sunan ga sunan sun shirya mara mashi baya saboda irin rawar da ya taka da kuma gudunmawar da ba matasa. To muna fatan jagororinmu na Gusau, idan za mu samu wannan shiri za mu ƙara neman ku, kuma na fatan za ku ba mu haɗin kai domin ganin wannan shiri ya nasara. Abu na kusa da ƙarshe za mu gana akai ne shine kamar yadda na gai cewa yau za mu ƙaddamar da shiri wanda ake ce ma APC SAC. Wannan shiri shiri ne wanda kafin mu gabatar da shi ko ina mun gabatar da shi wajen mai daraja gwamna, kuma mun ga mai manoni ne, kuma ya ba da goyon baya da gudunmawa 100% akan wannan shiri. A yanzu kayan a ƙare za mu gabatar da wannan takardu wajen shugabanninmu da kuma kayan za su dangala, wanda shine zai kaddamar da zai tabbatar cewa wannan shiri an kaddamar da shi a yau. Abin da ya jawabi na ƙarshe shine a hakikanin gaskiya jagoranmu na Gusau, dole mu jinjina muku, mu yaba muku bisa yadda kuka taimaka ma wannan ƙungiya ta Gusau Local Government, idan kuka ba su haɗin kai da kuke sauraron su kuma kuke ba su lokaci a lokacin da taso. Akwai kantoman Gusau, akwai dama ba za ta bani gaisunan ko, amma dai tabbas duk masu taimaka wannan ƙungiya a matakin na Gusau muna jinjina musu kuma na yaba kuma na sane. Mai girma kantoma, kana daga cikin jagoran wannan ƙungiya kuma kana taimaka suna godiya. Da ƙarshe ina kira ga jagororinmu akan za mu kaddamar da wannan shiri a yanzu, za mu yi kusa ƙare, an ƙare za mu da shi. Sannan kuma da ƙarshe muna ƙara addu'a ga ɗaya daga cikin EXCO ɗinmu wanda Allah ya mu rasuwa shekaran jiya, Shafi'u Musa Kano ma. Muna fata al'umma za su taya mu addu'a wajen Allah shi mashi rahama, Allah shi sa ya huta. Muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
APC, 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 Nigeria, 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 Zamfara,